Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sheikh Alkali Zaria ya yi martani kan sabon waƙar Dauda Kahutu Rarara da ya soki Sheikh Ali Isa Pantami. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Fitaccen malamin addinin Musulunci a Najeriya, Sheikh Alkali Zaria, ya yi martani ga sabuwar waƙar mawaki Dauda Kahutu Rarara wanda ya saka a shafin sa na sada zumunta da ya janyo cece kuce bayan ya soki fitaccen malamin addinin Musulunci wadda yake neman takarar gwamna ƙarƙashin jam'iyyar PDP a jihar Gombe, Sheikh Ali Isa Pantami, da ya zarge shi da amfani da ƙwaya. Sheikh Alkali Zaria ya ce bai yi mamaki kan sabon waƙar Rarara ba, inda ya ba da misali da cewa margayi ya taɓa cin mutuncin margayi Muhammadu Buhari, mutumin da ya taka muhimmin rawa wajen taimaka masa ya kai matsayi inda yake a yanzu. Ya ce bai yi mamakin abin da mawaki Rarara ya yi wa Malam Isa Pantami ba, domin tun baya ya taɓa cin zarafin marigayi Muhammadu Buhari, mutumin da ya taka muhimmin rawa wajen taimaka masa ya kai matsayin da yake a yau. Saboda haka ban ga sauran wani mutum a Najeriya da ba zan ce zai iya cin zarafinsa ba. A wani hannu kuma ku ji hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta yi watsi da ɗan da takarar tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan wanda tsagin jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin Kabiru Turaki ya gabatar domin zaɓen shugaban ƙasa. A cewar INEC, an mika takardun takarar ne da hannu maimakon amfani da tsarin yanar gizo da hukumar ta tanada, lamarin da ya sa takardun suka zama marasa inganci bisa ka'idodin hukumar. Sai dai sakin PDP na Kabiru Tanimu ta musanta laifin, yana mai cewa an hana su damar shiga tsarin yanar gizon INEC duk da cewa sun yi ƙoƙarin sau da dama domin cike da tura bayanan 'yan takararsu. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.